Abdullahi ya kaddara su ne mahaifa gun babullahi. Duk a mahaifa kaf babu kamar su wallahi, domin su aiwa fati rayuwa baiwar baiti. Kai ta ruwan tsira da abinci ya rabu zati, wurin Abul Qasim Abul Hayr kamilin zati. A cikin salatin a sanya Zara sai da Fati, har da Imamu Aliyu da dukkanin ahalil baiti. Barabar da maulidi lale lale gatan mu, barka da zuwa sidi na dalilul khairati. Ya ainihin rahmatin rabbani ƙarshen kasaita, ka wuce komai girma dan kai ne sirrin annabta. Ka gaji da dukan kawuni ka fa ƙarfin baki ya furta, sannu babu alkhairati ni kai ne zan yi wa baiti. Assalamu alaika mai magana da ruwa sirrin lahi. Assalamu alaika mabubbugar rahama babin lahi. Assalamu alaika mun zo ka ƙara wanke mana ruhi. Annabi dan Allah dan girman ahalil baiti. Assalamu alaika nabiyu da sannu mai gidanawa. Assalamu alaika khairul khalqi ya mai bayarwa. Assalamu alaika ya mai gida abun amincewa. Assalamu alaika Rasulallah sannu kamilin zati. Ya ainihin rahmatin rabbani ƙarshen ƙasaita, ka wuce komai girma dan kai ne sirrin annabta. Ka gaji da dukan kawai ka fa ƙarfin baki ya furta, sannu babu lakairati ni kai ne zan yi wa baiti. Marabar da maulidi lale lale gatan mu, barka da zuwa sidi na dalilul khairati. Mai mukamin girma alfati wasu dokin Allahu, makwarar zanci ko matatacce daga zatin ilahu. Sirril asrarin Rasulallah ɗaye misbahu, kai ne da saman komai a dukkanin makalukati. Shi dai mauludu ba mai yin sa sai ɗan aljanna. Allah ka amince wata rana miya a Madina. Marabar da mauludu lale lale barka murna, wajen samun falala ya bayyana zafa a shafati. Mai katafarin girma da matsayi ina wani tamkar ka, banda kai ne Allah ya rantsuwa ina mai girman ka. Annabawa dukkan su sai da kai ne suka zamo haka, gashi ni ma yau a cikin yardar ka zani na yau baiti. Assalamu ala hadi mai jin yaran zatiya, komai sai an yi da kai, kai ne kullu kulliya. Na gairin wara sanadi mai gyaran tarbiyya, kai ne na saman komai mai bayyanar da dukan zati. Barabar da maulidi lale lale gatan mu, barka da zuwa sidi na dalilul khairati. Da zuwan ka gumaka sun kare an bar mugun aiki, katangar kisra ta tsage duniya ta yi mamaki. Wutar bauta ko ta mata ba sauran danyen aiki, duniya ta yi haske da zuwan sahibul karamati. Amina amintacce wanda bishiya ke gaida shi, shugaba ajiyar Allah rabbana yana rarrashin shi. Shi kadai ya kira yi wata babu tantama ya togon shi, to ni ma.
Da ka roƙi ruwan sama don alfarmarka, aka yi sati guda ruwan na zuba marka marka. Sai da ka ce Allah ya tsaye da ruwan ya isa haka, sannan Rabbu ya tsaye da ruwan dan kai nurin zati. Gashi nan ya sauka da haskensa Sayyidul Bashir Ahmad. Barka da zuwa lale da kai rahamar Allah Ahmad. Mabudan alkhairi na Bello da Muhammad Amjad. Da kai rahamar Allah ta sauka dalilul khairati. Marabar da maulidi lale lale gatan mu. Barka da zuwa sidi na dalilul khairati. Sanda sai da Amina ta ɗau sirrin nan a jikinta, manzannin Allah sun zo domin gaishe ta. Sun yi mata albishir da samun wannan ɗanata, bishara suka yi mata da samun ɗa a bafati. Annabi Adamu ya zo gun sai da Aminatu, ya ce ki farin ciki kin samu dukkan kairatu. Ke ce za ki haifo mai fatawa makato, mai buɗe komai safo wani anin zillati. Da kai ake yi wa bayi komai ya nurul arshi, kai na riƙe Allahu yake mana kullum ba fashi. To mai za ya hana ni bikin mauludin saukar shi? Na ɗau alkawari har abada ni zan baiti. Shugaba mu mun shaida mai son kashi ya cire tuta. Bani da tamkar riƙa ko ai ina ga zan furta. Kai ɗaya ni na sani sannan ka farkon annabta. Allah ka yi mu sannan dalilul khairati. Marabar da maulidi lale lale gatan mu. Barka da zuwa sidi na dalilul khairati. Da faɗin mani na to ku gane da ita zan koma. Ina da alfahari da sanda nake yi wa umma. Yar manzon Allah ki kai ni gurin ainihin rahama. Annabi Muhammadu na so ka kara min saiti. Ni tuni nai zakar ruhi na gunka abul kalki. Na bar ma komai al-Mustafa babban aiki. Shi yasa a watan Mauludi muke cikin shauki, muke ta yin hidima da zuwan kakan ahalul baiti.